Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Raya ɓace Gimbiya Lawisa ta kalle ni ta ce, "Ni kike faɗawa wannan maganar?" Na ce mata, "Eh, ai maganar taki ce, na ga ta yi kama da ta mahaukata." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Shiru ta yi na kimanin minti 2 kafin ta ce da ni, "Tunda kin zama mai kula da shi ta fannin abinci, ina so zan yi amfani da ke domin na cimma manufata." Na kalle ta babu walwala a tare da ni, na ce, "Wace irin manufa kike so ki cimma da ni?" Ta saki wani irin munafikin murmushi kafin ta girgiza kanta ta ce da ni, "Ki je, zan neme ki gobe, za mu tattauna." Na wuce na bar gurin ina cike da mamakin al'amarin nata da kuma maganarta. Gurinmu na wuce a gurguje, na wanka, na sauya kaya kafin na zauna domin karyawa. Shira muke yi da tambaya, amma ko da wasa ban gaya mata abin da ya faru ba. Muna cikin magana take ce min, "Sumayya, babu abin da za mu ce wa Yarima sai dai godiyar Allah. Kin ga maganin da kika kawo jiya yana da kyau. Domin jiya babanki bai kwana da zazzaɓi ba ko kaɗan. Kin gan shi yanzu ma jikinsa gumi yake ta faman yi, alamun lafiya ta samu." Na ce, "To alhamdulillahi, haka ake so. Idan na koma sashen nasa zan yi masa bayanin yadda jikin nasa ya kasance." Kyauta ta ce, "Hakan yana da kyau, don Allah ki ƙara yi masa godiya." Na ce, "Insha Allahu." A gurguje na kammala karin kumallona, na ɗauki jakar littattafai na, sallama na mata, daga nan na nufi gurin da muke karatu. Ƙarfe 1 bayan mun taso daga gurin karatu, muna tafe ni da Lahira muna fira. Tunani nake in faɗa mata abin da ya faru. Lantana ta ƙaraso gurin tare da faɗin, "Sumayya, ki je ɓangaren Mama Fulani, ana son ganin ki." Gabana ya wata irin muguwar faɗawa, na zirawa Lantana idanu ina so na yi magana, bakina ya min wani irin mugun nauyi. Ina kallon Lantana ta bar gurin, na gagara cewa komai. "Lahira, don Allah zo mu je ki raka ni," a sanye na yi maganar. Lahira ta ce da ni, "Mu je, Allah dai ya sa ba laifi kika yi ba." Na ce mata, "A'a, bana tsammanin haka." Tafe muke ni da Lahira, kowa yana ta saƙe-saƙe a cikin zuciyarsa. Lahira guri ta samu ta zauna a harabar gurin, ni kuma na nufi ƙofar falon da za ta sada ni da falon Mama Fulani. Masu gadon gurin ne suka buɗe min ƙofar. A nitse na shiga ciki tare da sallama a bakina. Ina zuwa na same su zaune ita da yaron nata. Na ƙarasa gurin da suke, gwiwa a ƙasa, kaina a sunkuye, na ce, "Ranke daɗe. Barka da warhaka, barka da wannan lokaci." Amsa min ta yi a nutse tana gyara zamanta. Shi kuwa ko kallon inda nake bai yi ba, kansa a dunkufe, yana kallon kafet kamar yadda ya saba. "Sumayya," sunana da ta kira ya sa na yi saurin dawowa cikin hayyacina, a nutse na amsa, "Na'am, ranke daɗe." "Ki natsu, ina so za mu yi magana da ke cikin natsuwa." Cike da tsantsar ladabi da biyayya na ce, "To ranke daɗe, ina sauraron ki." "Sumayya, ina so ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron mahaliccinki, ki faɗa min gaskiya. Wane ne ya sa ki ki zuba wa magajin sarki guba a abinci? Ina so ki faɗa min gaskiya game da wannan al'amarin da ya faru. Babu abin da za a yi miki idan har kin faɗi gaskiya kuma kin faɗi wanda ya sa ki. Haƙiƙa idan kika faɗi wanda ya sa ki aikata wannan mugun aiki, tabbas babu abin da zai faru da ke. Gaskiyar magana nake jira in ji daga bakinki." Zuciyata ce ta karye, hawaye na ƙoƙarin fitowa ina mayar da shi, amma duk da haka sai da hawayen ya zuba. A raunane na ce, "Ranki daɗe, wallahi tallahi daga Allah babu wani, maganar gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Wallahi tallahi babu wanda ya sa ni na sawa Yarima guba a farfesu. Ni da kaina ban san yadda wannan al'amarin ya faru ba." Ina kuka na ƙarasa maganar da take fitowa daga bakina. Anya Shatima da Modibo za su iya cutar da ɗan uwan nasu? Tunanin da nake yi kenan a cikin zuciyata.
Ni dai na san babu wani baƙo da ya shigo sashen nasa bayan su, sai ni da su Haruna. Bana tsammanin abokansa kuma ‘'yan uwansa shaƙiƙai za su iya sa masa abin da zai kashe shi a cikin abinci. Shiru na yi kaina a ƙasa ina tararrabin faɗar maganar da ke cikin bakina. Sumayya, ke nake saurare. Muryar ta ce ta doki dodon kunnena. A nutse na ce mata, ranke daɗe, babu wani baƙo da ya shigo sashen nasa sai ‘'yan uwansa, wato Shatima da Modibbo. Su ne kaɗai suka shigo bayan na jere abincin a kan dining table. Na hau sama na shaida masa cewa lokacin abinci ya yi. To shi ne sai na sako na same su a falon. Na ƙarasa maganar ne ina ƙara sunkuyar da kaina ƙasa. Mama Fulani na ƙoƙarin yin magana ya katse ta da faɗin, "Me kike nufi da wannan maganar taki? Kina nufin Modibo ko Shatima waninsu na iya zuba min guba a abinci?" Shiru na yi gabana na faɗuwa domin yanayin yadda ya yi maganar ya nuna min ransa ya ɓaci. Sumayya, na ji ta kirayi sunana. Amsawa na yi ina kallonta. Tun ganina da ke na farko na ji kin kwanta min a raina. Na yaba da hankalinki da natsuwarki, na kuma yarda da amanarki. Ina matuƙar son mutum mai gaskiya da riƙon amana. Ina so ki riƙe min amanar ɗana da na damƙa miki ita hannu biyu. Ina so ki kula sosai da masu shigi da fice a sashin babana, tun daga kan ‘yan uwan shi maza da kuma mata da kuma duk sauran ilahirin bayin da ke cikin gidan nan. Ki sa ido sosai akan shigi da ficinsu a sashin nasa. Sannan ki sa ido sosai akan abincinsa gami da abin shansa, ruwa, lemo da sauran dukkanin makamancinsu. Don haka ina neman wannan alfarmar a gare ki. Cikin sanyin jiki na ce, insha Allahu zan kula da amanar da kika bani, zan kuma bi umarninki. Murmushi ta yi tare da faɗin, tashi ki je, Allah ya miki albarka. Ina jin sanyi a cikin zuciyata, na ji wani daɗi ya lulluɓe ni. Na amsa mata da amin. Na yunkura zan tashi tare da faɗin, nagode sosai, a tashi lafiya. Ranki daɗe. Hannu ta ɗaga min da nufin na je, da sauri na bar gurin. Zuciyata tas cike da farin ciki. Hakika addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Bayan na tashi na bar gurin, ta kalle shi a natse tare da faɗin, "Babana, me ka fahimta a maganar yarinyar nan? Ni ina ganin a cikin al'amarin nan, hakika akwai sa hannun ‘yan uwanka a ciki, ina nufin Shatima da Modibbo." Kallonta ya yi mamaki tattare a fuskarsa, ta ce, ko shakka ba na yi akwai sa hannunsu a cikin wannan al'amari. Sannan ka kula da kanka kuma ka sa ido a kan al'amarinsu sosai, ba kuma komai ya kamata ka ci a gabansu ba. Hakika tabbas akwai mugun nufi a cikin zuciyarsu. Yarima Ali ya ce, Mama, bana tunanin Shatima ko Modibbo wani zai iya cutar da ni a cikinsu. Ni da na fi tunanin wani abu wannan yarinyar ta yi amfani da shi wajen girki wanda ya janwo wannan matsalar. Bana zargin kowa a faruwar wannan al'amarin. Murmushi ta yi mai cike da ciwo da alamun takaici ta ce masa, Ni ma bana zargin kowa a cikin faruwar lamarin. Amma tunda na ce maka ka yi taka tsantsan ka kula da su, to lallai ne ka kula. Domin Hausawa sun ce makashinka na gindinka. Na san baka manta da zaman 'yar murnar da ake yi a cikin wannan gidan ba. Kowa ka gan shi a gidan nan ka ƙyale shi kawai. Mafi yawa mafi akasarinsu babu kyakkyawar niyya a cikin zuciyarsu. Da yawansu suna kulle da mummunar aƙida wadda suka ɓoye a cikin zuciyoyinsu. Shiru Yarima Ali yana nazarin maganar mahaifiyar tasa. Lahira ta ce da ni, waya na ga kin fito duk jikinki a sanyaye. Ajiyar zuciya na sauke na ce mata, Lahira, ina cikin tsaka mai wuya. Amma ina roƙon Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya fitar da ni cikin ruwan sanyi. Tambaya ta Lahira ta yi a natse, na warware mata zare da abawa na dukkanin abin da yake faruwa. Ajiyar zuciya Lahira ta ce, gaskiya dole ki shiga tashin hankali. Amma mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya mai martaba da amaryarsa suka zama mutane ne masu fahimta. Da ba don suna da fahimta ba, na tabbata da yanzu tuni kina fuskantar hukunci. Na ce mata, haka ne Lahira, amma shi Yarima bai yarda ‘yan uwansa za su iya cutar da shi ba. Don haka ban san abin da ke cikin zuciyarsa ba. Shiru Lahira ta yi na ‘yan mintuna kafin daga bisani ta ce, E, ai dama ba dole ne shi ya yarda a kan lokaci ba.
Ganin cewa sun taso tare, wani abu makamancin haka bai taɓa faruwa a tsakaninsu ba. Dole ne ya shiga kokwanto cewa za su iya cutar da shi. Na ce mata nema haƙiƙa da farko na shiga kokwanto, amma daga bisani da na yi tunani sai na gane cewa komai na iya faruwa. Domin a yanzu dukkaninsu idanunsu ya rufe, babu abin da suke buƙata kuma suke hange sai mulki. To kin ga kuwa hakan tana iya faruwa. Domin na fahimci yanzu suna yi masa hassada ne, suna ganin kamar shi ne zai gaji mahaifin nasa. Lahira ta ce haka ne dama, a yanzu duk abin da za su yi masa a kan mulki ne. Don haka ke dai shawarar da kawai zan baki shine ki zage dantse. Lallai ki kula sosai wajen ganin kin kare amanar da aka baki. Hakika ki yi iya bakin ƙoƙarinki wajen ganin kin kare shi daga sharrin masu sharri. Na ce mata insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na kare shi daga sharrinsu. Da wannan maganar muka rabu da juna. Sosai na yi farin cikin ganin babana zaune yana cin abinci da kuzari a tattare da shi. Cikin farin ciki na ajiye jakata na zauna a kusa da shi. Ina murmushi na ce, "Baba, na yi matuƙar farin ciki, na yi matuƙar jin daɗi ganinka zaune kana cin abinci da hannunka. Hakika hankalina na matuƙar tashi a duk lokacin da zan ganka tambaya na baka abinci a baki. Yau na yi matuƙar jin daɗi da na ganka kana ciyar da kanka abinci da hannunka." Murmushi ya kalle ni a nutse tare da faɗin, "Ai tun bayan fitar ku ke da mahaifiyarki, na ji ƙarfi a jikina, da kaina na yi wanka, na yi sallolin da suke kaina. Sumayya, haƙiƙa ba mu da abin da za mu yi wa Yarima sai godiya da fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Na ji daɗin taimakon da ya min matuƙa da gaske. Allah ya sa ta dalilinsa, ta sanadinsa ne zan sami lafiya. Ta haka ne na yanke alkawari da kuma hukuncin cewa bayan sallar isha'i za ki raka ni gurinsa da kaina. Na je na yi masa godiya da abin alkhairin da ya min." Murmushi ne tare da faɗin, "Haƙiƙa gaskiya ne baba, Yarima ya cancanci godiya daga gare mu, kuma ya cancanci duk wani abin alkhairi. Insha Allahu bayan sallar isha na yi alkawarin zan yi maka jagora, mu je ka yi masa godiya kamar yadda ka buƙata." Ya ce, "To shikenan, babu komai Sumayya. Ke ma ki ɗauki abincin ki ci don na ga kamar da yunwa a tattare da ke." Cike da walwala da farin ciki na ce masa, "Haƙiƙa baba, lokacin da na shigo cikin gidan nan ina ɗauke da matsananciyar yunwa a tattare da ni. Amma ganinka kana zaune kana cin abinci da kanka ya sanya na ji farin ciki wanda ya sanya cikina ya cika sam, yanzu bana jin wata yunwa." Yana dariya ya ce, "Sumayya, ban yarda ba, dole ne ki ci abinci domin sam bana so ki zauna da yunwa." Kwanukan da ke gabansa wanda ya gama cin abinci na janye daga gaban nasa. Cike da tsokana na ce, "Bari na cinye wanda ka rage don na sami albarka. Idan ban ƙoshi ba sai na ƙaro." Hannunsa na dama ya ɗora a saman kaina, fuskarsa cike da fara'a da walwala ya ce, "Sumayya, Allah ya yi miki albarka." Ina ƙoƙarin kai abincin bakina na amsa da amin baba. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku danna mana subscribe a kan tasharmu mai suna Algaita Media a YouTube. Ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Muna ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku kasance da wannan tasha tamu a kan YouTube. Mun gode.